To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda na shaida muku cewar muna jiran zuwan wato shi bakon namu wanda muka karɓi bakoncin, wato Nastura Ashiru Sharif, wanda yake dan gwagwarmaya kuma uba ba da mama na wato matasa, wanda yake musu jagoranci da kuma shiga wato kan gaba wajen ganin an samu daidaito da tabbatar da adalci da kuma tabbatar da cewar an karɓo wa wato yankin arewa duk wani haƙoƙinta da ya kamata ta same su da dai makamantansu, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Maudu'in namu za mu tattauna ne akan dawowar matsalan wato 'yan bindiga ko kuma hare-haren 'yan bindiga arewacin Najeriya, wanda kawai a mako guda an sace kusan mutum sama da 500 a wannan lokaci da muke magana. Akwai jihar Borno, an sa 'yan Boko Haram sun sace wasu mutane a jihar Maiduguri. Akwai kuma jihar Kaduna wanda 'yan bindiga suka sace ɗalibai, wanda ma ko wani labari ma da yake ta yawo yanzu a kafafen sada zumunta cewar sun buƙaci a basu triliyan 140. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Da babura 16 kamar da su 'yan bindigan suka nema. To amma har yanzu dai bamu ga a hukumance ita wato gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da bayanin cewar an tuntuɓe ta ba. Haka jihar Sokoto an sace su ma almajirai da dai makamantansu. To a ranka da barka da shigowa.
Barka mu da wannan lokaci.
Na alhamdulillah, zan so mu duba mu ga dawowan hare-haren 'yan bindiga a wato arewacin Najeriya. Harkar tsaro wato abu ne wanda kullum yaƙi ci yaƙi cinyewa, sai lokaci kamar yakan ɗan ɗauki hutu, ma'ana ka ji sati 2 an ji shiru, amma kuma idan a tashi abin ya sake dawowa sai ya gan shi ya dawo da wani wato abin da wani ƙazanta kuma da wani muni da dai makamantansu. Idan ka kalli wannan taɓarɓarewar tsaro, kullum idan ka ga wasu mutane musamman na kudu ka ce musu ai harkar tsaro ya taɓarɓare a arewacin Najeriya, suna iya goranta wa ɗan arewa cewa a to laifin waye ne, tunda ku kuna da wasu duk ɗin abin shafi harkar tsaro a harkar arewacin Najeriya yake? Me za ka yi cewa?
To da farko, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi al'amari irin wannan dole sai ka kalle shi ko ka kalle abin da ya taɓa faruwa a baya. Shine za ka iya wa kanka alƙalanci. Yanzu misali, idan muka ɗauki tarihin wato fashi da makami a ƙasar nan, armed robbery da aka fara yi ƙarƙashin gwamnatin Janar Yakubu Gowon, aka fara shi a ɗaiɗaikunsa daga kudancin Najeriya.
Harkar fashi.
Musamman jihar Bendel. Daga baya ya shiga ya zo South East, daga ya dinga yawo da sauransu har ya zo arewacin Najeriya. In ka kula, an ta yin yunƙuri daban-daban daban a gwamnatance, aka yi ta creating abubuwa ɓangaren 'yan sanda na yadda za a tackling armed robbery na kan titi da na wanda ake shiga gidajen mutane a cikin gari. Amma ba kun ka kula, abin bai yanke ya ƙare ba sai da ya zauna da mu kusan shekara 30, sai da aka zo aka fara Boko Haram. Sannan sai wancan idatse, sai Boko Haram ta ɗauka, yanzu kuma wannan bandit ya zo, suka haɗu guda biyu suke ɗauka. To alal haƙiƙa wani lokacin shi abubuwa irin wannan sukan ɗauki lokaci kafin ka kawo ƙarshen su, musamman idan aka yi rashin sa'a aka samu wato ƙarancin kulawar da ya kamata a bawa abin, da kuma idan aka bar abin ya ɗauki tsawon lokaci mai yawa, ya zamanto mutanen ke amfana da al'amarin sun yawaita. Sannan na ukun su, ƙaruwar talauci a cikin ƙasa da tsadar rayuwa ta ƙasa da ake fama da ita, ita kanta za ta da taimakawa wajen ba waɗannan abubuwan dama su ɗau lokaci ana faruwar su. To kaga wannan mun ɗau tarihin abubuwa na laifi kenan. To mu dubo wannan magana da ka ɗauka ta zancen dawowar abubuwan. Duk wanda ya kalla daga wata 10 baya, kamar daga shigo wannan sabuwar gwamnati zuwa yanzu lokaci, abin ya yi ƙasa sosai. Ba za ka ji an zo an ce an kashe mutum 20, 30, 50, 100 yadda aka da ake yi ba, ko a zo a ce an ɗibi mutum 100 kaza an ɗauka. Rigimar da aka samu mai muni a ƙarshen wannan gwamnatin shine abin da ya faru a jihar Plateau, wanda shi kuma kamar yadda muka sha faɗi akwai siyasa a cikinsa. To yanzu kuma wannan abin ya dato. Abin da ya kamata masana su yi shine a fara nazari a gano menene abin da ya janyo wannan al'amarin ya dawo da muni irin wannan a cikin wannan lokacin. Na farkon su, Wanda ya fi kamata su ba da bahasi a kansa su ne jami'an binciken na farin kaya na ƙasa. Su ne ya kamata, DSS ya kamata su ba da alƙalima na abubuwan da suke ganin su ne suka janyo wannan abubuwan ya dawo a kai haka da sauransu.
DSS.
Daga kuma daga baya za a sama daga su ma military intelligence, su ma su faɗi cewar ga nasu bincike da sauransu. Don kamata da farko yanzu a yi nazari, a bincike, a san me ya janyo abubuwan, sannan a duba yadda za a yi. Sannan sai kuma mu a namu nazarin namu na mutane da ba jami'an tsaro ba, muke kallon abin daga fuskoki daban-daban.
Daban-daban.
Ni a guna za na iya alakanta wani abin da matsaloli guda uku. Na farko, kamar da na fara faɗa maka cewar an samu wani an shiga wani hali na matsi na rayuwa a cikin ƙasa, da kayayyakin amfani sun yi tsadar gaske, lokuta da bukatu ya zo da mutane suke da bukatu da sauransu. Wannan ka iya sa su kansu da suke cikin dazukan sun kai matakin da ba mutanen ba sa iya biyan kuɗaɗen ma da ake cewa a zo a biya fansar. So da haka maybe wannan ya iya zama daga cikin dalilin da ya sa abin ya sake juyawa. Na biyun su, in ba ka manta ba, daga kamar wata 5 zuwa yanzu, su jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar halaka wasu daga cikin manya-manyan 'yan ta'addan nan. An yi a jihar Niger, an yi a Kaduna, an yi a Zamfara, an yi a An kashe wasu manya-manya da ake kallon su ne jagorori na al'amarin.
Katsina.
To irin wannan abu biyu yakan iya faruwa. Idan aka kashe jagora guda ɗaya da yake da ƙungiya, yana da kamar kaddara ce yana da mutum 100 a ƙarƙashinsa. To in ba ya sa ba, daga lokacin da aka kashe shi ba a ci ƙarfin kashe ragowar yaran nasa ba, to ƙarshen ta da group ɗaya ne, to yanzu sai ya zama group guda biyar. Wannan ya ja mutum 10, wancan ya ja mutum 20, wannan ya ja mutum. To kaga an kuma samun kamar splinter kenan, abin ya zama Ya yawwaɗe kenan.
ya watsu.
Na biyun su, zai iya kuma yiwuwa idan aka kashe shugaba na irin ƙungiya, to na abin ya samu rauni domin an kashe wanda shi ne yake hanyar makamai da harshashin. To idan kuma ba shi kaɗai yake yi ba a cikin group ɗin, to kaga kenan still group ɗin yana da rai kuma zai ci gaba. To saboda haka wannan zai iya zama dalili na biyu. Dalili na uku shine maybe kurin dama kamar ko retreat suka yi, sun ɗan ja da baya ne, gamin ana kai musu farmaki, yanzu suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka dawo suka fara faɗo wannan farmaki na kan mai uwa da wabi da ɗiban mutane. Tunda shi ɗiban mutane, ka kula, ai abu ne da yake nuna cewar kuɗi ake buƙata. Amma ka kula kamar yanzu abin da ke faruwa a jihar Katsina, daga Jibiya Local Government, Batsari, abin da ya tafi ka zo kuma nan ɓangaren su kan Kankara, abin da ya to wajejen Malumfashi, Funtuwa, kaga shi wannan zuwa ake kawai ƙauyuka ana kashe mutane. Amma shi wannan in ka kula akwai dalili. Dalilin da ake ga zargi a nan gurin shine kamar ana zargin an kashe wani babban mutum mai shekara 85, wani Bafulatani arɗo ne haka, babban mutum. Ake zargin jami'an wannan sa kai din ne na gwamnati da aka kaddamar suka halaka shi. To ana zargin wannan abin shine assasa ya ƙara wannan abin da sauransu, wanda shi ma za mu zo kan wannan magana mu tattauna ta.
ƙara ta wuta.
To saboda haka waɗannan abubuwan su ne za mu iya zargin su ne sanadiyar haɓakar wannan abin, yadda abin ya dawo da muni da ƙazancewa da sauransu. To ka san mun sha faɗi, wato abin da ya fi cancanta dama gwamnati ta yi shine wato ta ayyana yaƙi na kai tsaye da waɗannan 'yan ta'adda, kuma ya zamanto gwamnati ta yi tsarin da a lokaci guda ana yi a jihar Niger, ana yi a Kaduna, ana yi a Zamfara, ana yi a Sokoto, ana yi a Katsina, ana yi a Taraba. Ka gane? Ya zama lokaci guda Gwamnati, jami'an tsaron nan suke farmakin nan kuma ba dare ba rana.
za a kai samame ko farmaki.
To babban matsalar mu ta farko shine Cewar ba mu da jiragen sama wanda za a iya amfani da su da daddare. Amma dai yanzu gwamnatin ta ce ta samu, yanzu ta kawo su, tunajin ko sun karaso ba su karaso ba dai, amma gwamnati ta ce ta samu wannan jiragen da su dinga iya yaƙi cikin dare din. Amma wanda muke da su ba sa iya tashi cikin dare, ba su da wannan facility da yake haska musu su iya yaƙin da sauransu. Idan har dama ba za mu samu mu yaƙin nan a lokaci guda ba, to dole a ce yau kawai an je Zamfara ana ta lugudan wuta, to za su iya retreating. Babura ke gare su, za su iya retreating cikin dare, su tuka babura su bar cikin jihar Zamfara su fada cikin jihar Katsina. Idan an ce a Katsina kaɗai ake yi, to sai su iya dawa Zamfara ko su fada Sokoto ko su fada Birnin Gwari. Amma idan ya zamanto a cewa a lokaci ɗaya ne yaƙin yake tafiya bai ɗaya a ko'ina, to maybe za mu samu sauƙin samun ƙarfinsu su dinga yin abin da suke a lokacin da suka dama da inda suka dama. So da haka, kamar yadda ka sani dama, yadda last time da muka yi muka magana, to wannan rahoto namu da muka tsara ya kammala, har action plan ɗin da an fitar. A cikin satin nan za a danka wa gwamnati. So in Allah da mu duk mun kalli waɗannan Matsalolin da matsaloli na maganar rashin abincin nan, da yanda za a yi a taimaka wa manoman nan ya zamanto wannan damuna a samu kafin ta ya zamanto an yi clearing dazukan nan namu, an samu wasu jajirtattun ma'aikata da za a sanya su kulawa ma da gonakin, yadda za a yi mutanen su je su yi noman su, su ji hankalin su kwance.
Masha Allah. matsalolin. samu su yi
To duk yana cikin wannan abin. Muna ganin Allah da idan aka bi wannan shawarwarin da muka bayar, gwamnatin tarayya ta ɗauki nata, gwamnatin jiha ta ɗauki tata, to cikin da Allah za a yi nasara. To na ƙarshen su shine kalaman da muka ta faɗe cewar har yanzu wato akwai rashin
haɗaka.
Ɗaka tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohin. In ka kula da yanzu abubuwan da suke faruwa, kamar yadda yanzu ake zargi cewar jami'an da aka ɗauka a jihohi ɗin na wannan sa kai da ake so su taimaka wa jami'an tsaro, wato ba a yi tsarin yadda ya kamata ba.
jami'an tsaro,
Yanzu ga sha an je an ce ana kashe mutane da ba su ji ba su gani ba, ko a ce kawai idan kai ka fito daga wata kabila sai a ce kawai ko a ina gan kai mai laifi ne, a kama ka kashe ka.
Subhanallah.
To shi wannan kisan yana da hatsari, zai iya janyo fitinar da sai ta fita wannan. Dama kowa ya san ita wannan rigimar da muke fama da ita a North West ta wannan 'yan ta'addan da ake fama da su, ai rigima ce ta faro tun ainihin ta tsakanin 'yan sa kai da makiyaya. Ita ce ta bunƙasa ta girma zama Abin da ta zama.
haka ta faru.
To saboda haka rashin wannan synergy ɗin, tsarin da suka yi ba su yi tsari ba, a yi tsarin irin yadda ya kamata a tsarin sa kamar yadda jihar Maiduguri suka yi, jihar Borno suka yi ba. So dole sai gwamnatin tarayya ta zauna da gwamnatin jihohin nan sun zauna an yi tsari na yadda waɗannan jami'an za su yi aiki. Amma in an bar su a kara zuba haka, za mu kuma samu wata sabon matsala.
Na to ranka da idan muka kalli tsarin su waɗannan 'yan sa kai da ake magana, waɗanda aka ɗebe su domin su taimaka masu waɗannan mutane, idan muka leƙa jihar Zamfara za mu ga cewar yanzu haka tana ma ha yanzu magana yana ci gaba da wato a tafiya da tsakankanin al'umma, lokacin da aka ce su waɗannan askarawa sun je su sun kashe wani limami a garin Mada, wanda har na ga shi mai girma gwamna din ya kai ziyara wannan gari din, kuma ya tabbatar musu da cewar za a hukunta, bal ma an nisantar da waɗannan askarawan dangane da wannan abin da yake faruwa din. Shi wannan matsalan shi kuma ina yake fa, ina ta ina ake?
Kamar yadda na faɗa maka, wato akwai ɗan kuskure da aka samu a yanda aka tafiyar da shi wannan tsarin. Sai daga bayan ma muka zo muka fahimci kuskuren. Wato barin faɗa maka yadda farko mutan Maiduguri su mutane ne a unguwanni da al'ummomi suka haɗu, suke haɗa kansu, suke ɗaukar kula da gadin unguwanninsu ko ƙauyukansu saboda farmaki na 'yan Boko Haram ɗin nan. Suna amfani da irin wannan bindigar ta yawwa, ita.
harbi kalabe
Daga baya sai gwamnati ga cewar in suka bar wannan abu ya ci gaba, ba san me zai iya zuwa ya zama ba, ya zama to makami a hannun mutane ba kai ba gindi. Sai suka ƙirƙiri wannan maganar civilian JTF.
JTF.
JTF tana nufin wato haɗakar jami'an tsaro ne domin yaƙar Boko Haram.
Joint Task Force.
To in ka kula, sai suka tattaro yaran, sai aka kai su ƙarƙashin commandant theater commander na Sojoji wanda shi ke kula da duk yaƙin da ake na Maiduguri, sai aka kai su ƙarƙashin su, sai suka yi musu training.
Sojoji.
Da suka yi musu training, suka koya musu yadda ake harba bindiga da yadda ake ayyukan da sauransu da sai zamanto suka gama, sai aka ɗauke su kan ma'aikata, aka yi musu albashi. Su sun san gari, sun san 'yan gari, kuma sun san mutane. Akwai wanda da sun gani sun san dan Boko Haram ne, akwai guran da sun san hanya ce mai hatsari da in aka bi ta za a iya gamuwa da matsala da sauransu. Sai zamanto tare suke fita da jami'an tsaron su je su yaƙi Boko Haram.
Su dai za su zama su jami'an tsaron wana za su zama su jagora.
Kamar ido suke zame musu, tare suke yin aikin da su. To wanzu wannan da aka fara yi, sai zamanto kusan ba haka aka ɗau tsarin ba. Sai zamanto cewar su yanzu wannan kamar zaman kankin kansu suke yi, an gina musu ofisoshinsu nasu na kansu, ba ƙarƙashin sojan suke ba, ba ƙarƙashin 'yan sandan suke ba. To har ma kama a Katsina na san an samu rigingimu tsakanin 'yan sanda da su wannan yara. To shi kuma yanzu wannan Zamfaran abin ya zo ya kasance haka. To bisa magana ta hankali, dama zaka ji kullum mu da mu muka fara rubutawa gwamnonin arewa cewar su wani abu makamancin wani abu, amma kullum muna ci abin da muke cewa shine su yi aiki tare da conventional security namu, jami'an tsaron mu na ƙasa, ya zamanto cewar makamai a hannun 'yan sanda suke. In za a zo patrol ko za a yi tsaron gari, a haɗa su da jami'an 'yan sanda. Yanzu misali, idan ka ɗauko wannan 'yan security watch kamar mutum 30, ka ɗauko ɗan sanda guda biyar da soja guda biyar a cikinsu, ka haɗa su, to za su yi aiki sama da ka tura 'yan sanda biyar da soja guda biyar, su su 10 nan, kaga su zama su su 40.
Su 40.
To amma ba za ka haɗa gogewarsu da sanin makama ta yaƙi da yi wa abokin gaba kwanto ba kamar yadda su ɗan sanda da soja ya sani, saboda training da aka yi masa shi ba Training ne, horon ba na kwana 90 da kai saba ba ne da aka yi da sauransu.
Horon ba ɗaya.
So da aka rasa yaki. Sannan kuma su zai zamanto cewar jami'an soja ko 'yan sanda su ne suke ba su da command din. So da aka su, saboda wannan training da aka yi musu na ƙasa da cewar ƙasa ce da sauransu, sun san cewar akwai laifi ka kama mai laifi ba makami, ka kama mutum ba makami ka halaka shi, akwai laifi akan wannan, doka za ta yi wani abu a kansa. So da haka su za su guji irin wannan abubuwan. Za su gaji in aka zo wajen yaƙi mutum ya to da makami, wannan baya da za ka yi, dole ku halaka shi, tunda kun san shi ma ranku yake nema, dole ku halaka shi. Amma a je a samu mutane yanzu kamar maganganun da suke fitowa cewar an kashe mutane da yawa a jihar Zamfara sakamakon irin wannan abubuwan a ƙauyuka da dama, har da mata. Zargin ya yi yawa. Yanzu ma dai mu mun sa a yi mana nazari, a mana bincike don a kawo mana sunayen mutanen da ake zargin an kashe, musamman a Tsafe Local Government da wasu ƙauyuka da suke wannan area haka. To shi sa dole ne gwamnatin tarayya sai ta zauna ta fito ta ce to ga jadawali. Duk mutumin, duk gwamnan da yake kallon zai amfani doka ta jiha ya kafa kwamiti na 'yan sa kai ko sintiri ko menene, ga yanda zai yi operation, ga kuma a ƙarƙashin waɗanda za su yi aiki, ga kuma yanda za su yi aikin. Dole sai an samu wannan daftarin. Idan babu wannan tsarin, to za a samu problem. Kuma za a iya waye gari ma kai wata rana zuwa tadda da su waɗannan jami'an da jami'an tsaron ƙasar suna faɗa tsakani. Tunda yanzu sau nawa kana kallo ana faɗa tsakanin soja da ɗan sanda ko soja da ɗan civil defense ko wani abu makamancin wannan abu. So da haka dole ne shi shugaban ƙasa ya amfani da ofishin mai ba shawara kan harkokin tsaro ya tara shugabannin tsaron ƙasar nan da sojojin, hafsoshin soja da shugaban 'yan sanda da na civil defense, ya zaunar da su, a zauna ce to ta yaya waɗannan abubuwan za su yi aiki, ta yaya za a aiki da su da jami'an tsaro. Ka san na sha faɗin ce su sojoji da 'yan sanda su yadda su jawo waɗannan ɗan su kuma su yadda cewar su ba su da gogewa da sanayyar da waɗannan Su zauna su haɗu da su a yi aiki tare.
suna sama da su.
Kuma shi sa tun farko muka dinga cewa a yadda cewar Jami'an tsaron gwamnati ne za su ba su horo, musamman a ce sojoji su ba su horo, yadda in Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba, to waɗannan yara da aka ɗauka sai a ebi wasu su tafi aikin ɗan sanda, wasu su koma cikin civil defense.
Tunda dama can suna da gogewa.
Tun dama suna sun an ba su ɗan training. So da haka wannan abin idan ba a yi sauri an yi wani abu a kansa ba, to zai zame mana kuma fitinar da tafi wancan muni ma.
Sun ba su. Na'am, to idan muka waiwa muka kalli ita gwamnatin tarayya, tun lokacin da su waɗannan jihohi guda uku nan suka fara yunkurin samar da waɗannan wato rundunonin tsaro ko kuma na waɗannan abu. Ayin ta ba ayin ta kai kawo, amma har yanzu baka ji ko da wajen ƙaddamarwa baka ganin irin fuskan manyan jami'an gwamnati daga tarayya, musamman a wajen waɗannan ƙaddamarwa ɗin nan.
Na'am.
Wataƙila baka ganin cewar ko gwamnatin tarayya ita ba ta goyon bayan.
Shi na ai shi nake gaya ma tun farko, na ce matsala har yanzu akwai rashin fahimta tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi akan yadda za a bullo wannan sha'anin.
Na'am. Na'am. Fahimta. Na'am. A nan gizo ke saƙa.
A nan gizo yake saƙa. Misali, ka gani na sha faɗa in ce ba mu da isassun jami'an tsaro da za su yi tackling wannan rigimar tamu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda me? Yanzu bari in baka misali da kullum nake gaya muku.
Mm.
Yanzu mu ɗauki local government guda ɗaya.
Na'am.
Sai ka ga cewar ga ƙaramar hukuma wacce murabba'in girmanta zai iya kaiwa ka ce 10 km square.
Mm. Na'am.
Kuma ka gane ne ka ce misali ka ce tazarar tafiyarta da tsayinta da faɗinta ka zai iya kilomita 10.
Tazarar tafiya ɗin. Mm. Kilomita 10.
To sai a kawo hukumar 'yan sanda, sai a zo a kafa ofishinsu a headquarter ta ƙaramar hukuma.
Na'am.
Sai a kawo ɗan sanda guda 10 ko guda 12 sai a sa a gurin.
A nan ƙaramar hukuma.
Suna da bindiga guda takwas.
Ta.
To a tsakiyar cikin birnin ƙaramar babban birnin ƙaramar hukuma suke zaune.
Mm.
Duk ƙauyukan da suke kewaye da ƙaramar hukuma da na kusa da na nesa babu ko outpost na ɗan sanda a gurin. An kawo jami'an 'yan sanda na leƙen asiri na farin kaya guda huɗu ko biyar an ajiye a gurin. Ka fahimce ni?
Na'am.
So in ka auna za ka ga gaba ɗaya jami'an tsaron da aka ajiye a gurin ba su guda 20 ba. A cikin guda 20 nan dole ka ba ciyaman guda ɗaya dinga yawo da shi, dole ka ba hakimi guda ɗaya, dole ka kai ɗaya sakatariya ta ƙaramar hukuma ga in akwai banki a local government ɗin za ka kai guda ɗaya.
Ga banki. Mm.
Idan akwai irin antenna ta MTN ko Glo ko za ka kai guda ɗaya. Sai kawai ka tarar jami'an tsaron da suke aiki gaba ɗaya su kai 10 ba.
Tsaron al'umma.
To kuma ba za su zama cewa 24 hours su 10 suke aiki ba. Zai zama to biyar ne suke shifting su yi aiki daga safe zuwa wannan biyar su zauna.
Yau za su
Kaga babu isasshen jami'an tsaron. So da haka yanzu misali wannan garin da aka ɗibi yara a Kaduna,
Mm. Kuriga. Mm.
an ce an ɗauki mutum 200 da wani abu. To al'ummar da suke zaune a guri aka ce akwai yara ƙanana har 200 da wani abu, kana zargin wannan al'ummar kaga duk yadda za ka kai ka kawo akwai mutane magidanta, manyan mutane da matsakaita da samari sama da mutum 2,000 kenan ko uku.
Har 200. Ƙwarai da gaske.
Amma kaga suna faɗa ko police station babu a gurin.
Na'am, maganar
Ka gane abin da ke nufi? Suna cewa ba yanzu shi gwamna da ya je ya ce zai zo ya kafa police station a gurin.
Mm.
To yanzu idan ɗan ta'adda ya zo wannan gurin, ya san gurin, ya san tare, ya san gaba ɗaya loko da hanya na gurin da kuma da kuma, ya san ƙarfin tattalin arzikin mutanen gurin, ya san ranar kasuwarsu, ya san wanda suke da arziki a garin.
Na'am. Tabbas.
So da haka idan ya zo, idan mutum ka ga na ce ka kaddara sun kai su 3,000, idan mutum 15 suka zo da bindiga guda biyar, tunda bindigogin da 'yan ta'adda suke riƙewa manyan bindigogi ne, AK-47 ce har da RGP da suke riƙewa ga sanan da sauransu.
Mm. Ba ƙarami.
Idan suka zo da bindiga suka harba, dole mutane su firgita kuma dole mutane su tarwatse.
Mm. Subhanallah.
Saboda idan ka ɗauko adda ko gora ka fito, wannan daga bindiga zai iya harbin ka daga kilomita 1 ko daga rabin kilomita zai harbe ka.
Ƙwarai.
Ai kaga da ganganci. So da haka shi sa sai su zo sai su abin da suka ga dama a wuri. To kaga wannan ya nuna maka cewa akwai buƙatar mu samar da jami'an tsaro isassu.
Mm.
Akwai buƙatar mu samar da jami'an tsaro isassu. Ya zamanto cewar ba zai yiwu a ce akwai wani community da yake da mutane sama da mutum 200 ba a ce babu
Mm. Jami'i.
present na jami'an tsaro a gurin ba. To kaga da su gwamnoni suka ce za su yi wannan abubuwan, Kamata a ce da gwamnatin tarayya da su sai da aka zauna aka yi tsara dokoki da tsarin yadda za a yi aikin.
Mm.
Zo mu yanzu a wannan rahoton da muka rubuta, duk mun faɗi shawarin yadda ya kamata a yi alaƙar a yi aikin. Mu mun rubuta mun ba su, ya rage gare su, su gwamnatin tarayya in sun ga dama su kirawo gwamnonin su zauna su auna su gani su tsara yadda za su yi aikin. Amma idan ka bar wannan abin a haka kara zube, to zai zamanto za mu wayi gari da wata rigimar da ita ma sai mun zo mun sha wahalar kashe ta. Bari in baka misali. Abin da yasa ake son gwamnati ta zama da hannun gwamnati a ciki. Yanzu ni da kai mun tambaye kanmu, dukkanin da ni da kai duk mutane da muka rayu a cikin birni. Ni na rayu a cikin birnin Kano, kai ka rayu a dole da to ka kula da can. Ai mu ma mun samu matsaloli a cikin birni na haura gidaje da ake yi ana sace-sace. To za a ga unguwa sai a ce to mu kafa vigilante committee. Idan aka kafa vigilante committee nan, idan manyan mutane na unguwar ba su sa ido a kansa ba, sai ka ga vigilante committee ya koma duk wanda yake cikin vigilante committee, to duk wani abokin adawarsa ko wanda suka yi kasayyar rigima aure da shi ya kasa shi ko wani abu, ko wanda suke da wata rigima tsakanin gidanmu da gidan suwa ne, sai ya zama target. Sai shi wanda yake da wannan uniform sai ya amfani da uniform ɗinsa da abokan aikinsa ya ci zarafin wanda ba shi da wannan uniform kuma bai da dama ta wani abu. To shi sa tun farko ka ga mu muna ta magana cewar dole sai gwamnati ta shiga ciki, kuma dole ne zamanto da gwamnatin jiha da ta tarayya a haɗe suka yi aikin nan aka yi wannan abin. Idan kuma ba za su iya haɗuwa su ba, to gwamnatin tarayya zama wajibi ta tashi tsaye ta ɗebi waɗannan yara ta mai da su cikin main conventional security architecture namu, a mai da su cikin hukumomin tsaronmu, a sa su a cikin 'yan sanda da civil defense, a koya musu, a karantar da su yadda jami'in tsaro zai mu'amala da farar hula da ba jami'in tsaro ba, yadda zai iya gane abubuwa na laifi, da yadda zai iya gane masu laifi, da yadda zai iya takin laifi lokacin da ake yinsa.
Na hukumomin tsaro su yi aiki.
A tsaya musu training sosai kuma a sa ido a kansu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Tunda yanzu bari in baka misali abin da ya sa muke cewa sai an yi wannan abin. Yanzu ka zo ka koya wa yaro yadda zai yi faɗa ya sarrafa makami. Abin nan ya zo ya wuce, ka bashe ga makami a hannunsa ga ba abin yi.
Ba abun yi.
Sannan yanzu makamin nan fa, ita wannan bindiga fa, yanzu fa ƙauyukan nan fa ake kera su fa, ba wai da gwaje ake shigo da su ba.
Subhanallah.
Duk wannan harba zura ɗin da ake a cikin ƙauyukan mu ake kera su. Kaji na farko. Na biyu, in baka manta ba, ai a Katsina an samu wasu makera da suka yi wata bindiga wacce ina fulogi na mota ko na babur shi ake sa mata a matsayin harshashi.
Eh.
Idan ka ga barnar da take, ya fi barnar da ita AK-47 za ta.
Hasashi.
Yes.
Subhanallah.
So da haka to in har aka bar irin waɗannan abubuwan ana kera su ba adadi, to kaga makami zai shiga cikin hannun mutane ba adadi. To baka san me zai je faru ba idan makami ya yawaita a hannun al'umma.
Na'am. To bari mu kalli a haɗakan su waɗannan jihohi kamar Sokoto, Zamfara, Katsina. Kana ganin akwai yadda za su iya yi misali su samar da wani haɗaka, tunda dai wancan yana da shi, wannan yana da shi, misali su zama akwai wani aiki guda ɗaya ƙarƙashin wani runduna?
Wato wannan abin tunda shi abin da ya sa aka ba su wannan dama ake gani ya kamata su yi wani abu makamancin wani abin. So ake kowane alƙarya ya zamanto inda yake cewar ba isassun jami'an tsaro, an samar da wasu da za su taimaka wa jami'an tsaro ya aiki da su a wannan alƙarya.
Na'am.
So da haka in har alƙaryarsu ba zama ta ta kuɓuta daga wannan abin gaba ɗaya ba, ba yadda za ka yi ka ɗauko su daga kamar ka ɗauko mutane daga ƙanƙara local government ka zo ka kai su Kwantagora ka ce sai ake ba san Kwantagoran ba. Ai kaga abin da muke faɗe ɗaya daga cikin abin da muke cewa a samar da wa'annan ɗin da saboda ganin jami'an 'yan sanda.
Ba su san wuraren.
Yanzu za ka ɗauko mutum daga jihar Ebonyi ka zo ka kawo shi Maradun ka ce zai aiki a gurin. Bai san al'adar mutanen gurin ba, bai san mutan gurin ba, bai jin yarensu, bai san tunaninsu ba, bai san Sarƙaƙiyar gurin ƙauyukansu da yadda suke ba, bai sani ba. Kurin ya zo ne a matsayin ma'aikaci, an turo shi, bai isa ya ce ba zai zo ba.
Maimakon gyara ma sai dai ya ɓarna.
Thank you. To shi yasa kamar yanzu wannan abin da ya kamata su shine haɗakar da fahimtar tsakanin jihohin da gwamnatin tarayya ne muhimmi tukunna yanzu. Sannan ko na so ka gano na guda ɗaya. Yanzu matsalolin rashin tsaro na jihar Zamfara ba iri ɗaya ba ne na jihar Kaduna, sun sha bamban. Hakan ka ɗauki matsalolin rigingimin da suke faruwa a Niger State, ba iri ɗaya ne da jihar Katsina ba, suna da bambanci. Ka fahimce ni? Wato kusan kowace jiha an ka kula da su, Peculiarity nasu na matsala is so peculiar da na wani waje da na wani waje haka.
Da irin nata matsala.
Don haka kowanne na kowane jiha su aikinsu a jiha su kuma a locality ɗinsu, wato ƙananan hukumominsu ko karkararsu ko ƙauyukansu.
Ƙananan hukumominsu.
Sai in bayan an samu tabbacin kuɓuta yankinsu, gurinsu ya zama ya kuɓuta, ba a samu wani abu, to shine kamar yanzu misali in na Kankara local government sun zama free, za a iya kwasar su a tafi Batsari su taimaka a Batsari, ko su tafi Jibiya su taimaka a Jibiya. Amma ka ɗauke su kace su tafi wani wajen da ba san gurin ba, za a iya samun wani abin daban. So da haka muhimmin abu shine samar da fahimta tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnoni, samar da tsarin aiki tsakanin soja, ɗan sanda, civil defense da su wa'annan, ya zamanto su yadda cewar dukkaninmu mun fito ne mu bauta wa ƙasa, mu wa ƙasa aiki, mu kaɗe mu karkaɗe ɓata gari a cikin al'umma. To wannan shine muhimmin abin da ya kamata a yi.
Akwai wani aiki babba ja da yake son faruwa a arewacin ƙasar nan, kuma in ce yana faruwa, tun da daga cikin jawabanka ka dan taɓa wannan wajen, na misali da ake so a sanya wani ƙiyayya ko kuma wani gaba tsakanin kabila kaza, a ce ai wannan kabila kaza ce daga wannan kabila ta wannan kabila. Wani hanya za a bi domin a iya magance wannan matsalan?
To kaga yanzu da kai wannan magana, ai yanzu shi yanzu wannan abin da ake kallon yana ƙoƙarin ya daɗa Haɓakawa kenan, rigima tsakanin ƙabilun da sun fi shekara 1000 tare.
ƙare karuwa. Tare ma suke.
Ana zaune komai da ba ka iya mabanta su ba, amma rigima ta sha saboda me? Wato amfani da kafafen yada labarai. Wato ya zama wajibi gwamnatin ƙasar nan sai ta yi wani abu akan wannan social media din, wato Shafukan sada zumunta nan, sai an samu wani regulation na yadda mutane suke magana a cikinsa, domin ta nan ake ƙoƙarin gina gaba, kuma gaba ana gina ta ne saboda siyasa.
Shafukan sada zumunta.
Yanzu barin baka misali, akwai abokaina da suka same ni suke nuna min cewar wasu jami'o'i daga kudancin Najeriya, musamman kudu maso yammacin Najeriya, South West, sun ba su aikin su musu bincike wai akan cewar wai wannan rigima da ake ta ta'addancin nan arewacin Najeriya rigima ce tsakanin Hausawa
da Fulani.
Ka gane ku?
Na'am.
To kaga jami'a ta sa a yi mata bincike, wannan tana da manufa ne, kuma ana so a amfani da wannan abu ne, amfani da kafa labarai a assasa abin ya Zamanto a ruruta rigima a tsakanin al'ummai guda biyu.
A ruruta.
Yanzu misali in ka je jihar Zamfara, akwai Fulani a gurin, akwai Katsinawa a gurin, akwai Zamfarawa, akwai Hausawa, akwai Zabarmawa ma, akwai Kabawa a wurin. Za ka ga ƙabilu daban-daban. In ka je birnin Kebbi haka za ka samu, in ka je Sokoto haka za ka samu. Katsina ce kawai za ka ce tana da mafi yawancin Katsina Hausawa ne da Fulani haɗa suke, ba ka iya bambance su, sun riga sun Ba za ka iya bambance su ba.
Sun zama abu ɗaya.
Haka in ka shigo irin su Kano, su duk haka suke. So da haka kaga wannan al'amarin, idan mahukuntanmu da shugabanninmu na addini da shugabanninmu na shugabannin masarautunmu da 'yan siyasanmu ba su tashi tsaye sun yaƙi wannan abun ba, to tabbas za a gina musu abin da ba wanda zai iya zama a cikin al'ummar tasa. So da haka shi sa wannan abu ne da ake so a gina shi saboda siyasa. Na sha faɗa muku, yanzu ita kalmar Hausa Fulani, yaushe aka ƙirƙire ta?
Lalle dai kan ba da jimawa ba.
Lokacin da aka ƙirƙire ta, bayan an yi zaɓen Shehu Shagari, Allah ya ji kansa, ya kada Awolowo ya ci zaɓe.
Waɗanda ya kayar, musamman jam'iyyar UPN ƙarƙashin Obafemi Awolowo, suka yi nazari, suka kalli cewar ba yadda za su yi in suna so wani mutum daga yankin kudu ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, sai sun raba tsakanin Hausawa, Fulani da ƙananan ƙabilu na arewacin Najeriya.
Na'am.
Sai suka a gidan Michael Ajasin aka an yi mitin da aka ƙirƙiro wannan kalma, su suke riƙe da jaridu da sauransu, sai suka fara amfani da kalaman Hausa Fulani. Hikima shine a raba Hausa Fulani da Tibi, a raba Hausa Fulani da Kanuri, a raba Hausa Fulani da mutanen Goza, duk da ƙananan ƙabilu, a nuna cewar Hausa Fulani sun dominate mutane, sun waye sun waye. Sai suka ga duk wannan da aka yi bai tasiri ba.
Burin su bai cika ba.
An a ƙarƙashin gwamnatin Buhari, ba na mantawa, a nan Abuja muka yi taro, muka yi kira gwamnatin tarayya ta fito te wani abu akan abin da ya faru a Benue da Taraba a lokacin, na magana cewar idan an samu wasu mutane suna laifi, amma ya mafi yawansu daga wani jinsi suka fito, bai kamata a ɗauki wannan jinsi a ɗora wa wannan laifi sunan, a ɗora sunan wannan jinsin a ɗora wannan laifin ba.
Ba wannan
Muka ba da misali, muka ce kowa ya san armed robbery a ƙasar nan, ƙabilar da suka yi fice a kansa, amma ba a mai da shi cewar ƙabila kaza robbers ba, ba a kira wannan ba. An zo an yi Boko Haram. Da aka zo Boko Haram, an san waɗanda suke yin Boko Haram daga jinsin da suka fita, amma ba a mai da sunan jinsinsu ya zama cewa shi ne sunan laifin da ake ba. To aka mace idan makiyaya sun yi wani abu, ya kamata a ɗauki sunan jinsinsu a ɗora shi a kan laifin ba, zai haddasar da fitina a gaba. Tun 2015, ƙarshen 2015 muka yi taron a nan Abuja. Na fito ne addressing 'yan jarida a lokacin na faɗo na magana, amma gwamnatin tarayya sai ta yi biris, ba ce wani abu a kai ba. Shi sa kaga har gashi abin ya kawo wannan mataki ne. To yanzu da same ne dai ake kallon cewar to an yi wancan bai nasara ba, to yanzu abin da za a yi, a gwara kan Bafulatani da Bahaushe su fara faɗa, to shine za a samu tarwatsewar arewa, haɗuwarsu a siyasance ba za ta yiwu ba. Sau da haka sai mutumin kudu ya samu dama yadda yake so ya samu jagoranci. Wannan shine kawai siyasa. Wannan ita ce siyasa.
Na'am, yanda ba zo siyasa ba za su yi tasiri ba.
Siyasa ce wannan, ba shi da wata alaƙa da siyasa. Yanzu misali, ba hikima ko me za ka yi idan wani mutum ya je ya laifi saboda jinsinsa, ka zo ka dubi wanda bai laifi ba ka hukunta shi ko kai ma wani abu, ka yi zalunci. Yanzu misali wannan malamin da aka yanka a Zamfara, babu wanda ya taɓa alakanta shi da wata magana ta ta'addanci, amma a zo a yi masa yanka, a kama shi, a danne shi, a yanka shi irin wannan, a sa wuka a datse jijiyoyin kafafuwansa.
Limamin mata.
Me zafi wannan? Wace irin musiba ce wannan? So dole ne mahukuntan mu su tashi tsaye su yi wani abu akan wannan abubuwan. Idan ba a yi wani abu akan wannan abubuwan ba, zai haifar da fitina ta fi ƙarfin ma wannan rigimar bandit ɗin. Tun yanzu shi bandit ai ɓarawo ne kuran. To yanzu idan ka gina rigima ta jinsi, ai ta fi hatsari akan wannan.
Kwarai da gaske.
Da rigima ta addini, da rigima ta jinsi, da rigima ta muhalli, ai sun fi masifa. Yanzu rigima ce aka ce ana yi tsakanin jiha kaza jiha kaza akan wato ƙasa. Muna cewa nan yankin mu ne, kuna cewa nan yanku ne, sai a shekara 100 ana rigima akan wannan abin.
Shi bisa.
Ai gashi yanzu na kallon rigima Kashmir ko India da sauransu, muna kallon wannan rigima ko ba haka ba?
Na'am. India.
Sannan yanzu mu ɗauko rigimar ƙabilanci, sai mu ɗauko rigimar Isra'ila da Falastinawa, ita ma kaga da ƙabilanci ne da kuma muhalli saka haɗu guri guda ake rigima a kansu da sauransu, ko ba haka ba ne?
Muhalli.
Sannan muka ɗauko rigima ta ƙabilanci, mun san yadda aka yi a Najeriya, mun san rigingimu da aka yi tsakanin Ife da Modakeke, wacce shekaru nawa ta ɗauka ana wannan rigingima, ko mutane aka kashe aka wani abu. To da ya za a yanzu zamani ya zo, ci gaba ya zo, amma bari kuma waɗannan abubuwan ƙanana su cikin mutane su yi, ai bai kamata ba. So da aka yi treating duk inda mai laifi yake, mai laifi ne, a kama shi a hukunta shi. Wanda ya ɗau bindiga yake shiga cikin al'umma yana kashe su, yana zalunta su, yana kwatan su dukiya, a halaka shi a inda duk aka ta gan shi, a halaka shi. Wannan daidai ne, ni na goyon bayan wannan. Amma kada mu yadda mu bari fitina ta kabilanci ta zo ta kwashe mu duk gaba ɗayan mu, ta kai mu cikin.
Menene ra'ayinka dangane da ba da kuɗi domin karɓo waɗannan yara da 'yan bindiga suka sace su a Kaduna?
To, Wato babu yadda za ka yi, musamman waɗannan yara 'yan ƙanana da ba su mallaki hankalinsu ba.
Ko kaɗan.
Ba su san yadda za su iya samun wata hanya su tsere ko su gudu ba. Sannan in ka ce za ka je da ƙarfin soja ka yaƙe su, ba Lalle ba ne abin bai shafi su waɗannan ƙananan yaran ba.
su ma abin zai iya shafar su.
So da haka ya rage ga ita gwamnati, jami'an tsaro sun fi mu sanin halin da abin yake ciki. Kuma al'amarin nan zai baka mamaki, ya kamata a ce zuwa yanzu ita gwamnati ta riga ta amfani da irin waɗannan jiragen sama marasa matuƙa, an gane a inda mutane suke da suna da yawa, a gano gurin da suke.
Matuƙa.
In ya so daga nan a fara tunanin ta za a yi magana, za a yi a karɓe su, ƙarfin sojan za a amfani da shi a karɓe su, ko dubin za a yi amfani da su. Wannan hukuma ce ya kamata ta yi nazarin abu.
Na'am, to ina kuma mahukunta, musamman abin shafi su a sarakunanmu na gargajiya da malaman addini, wani irin gudumawa za su iya bayar domin kawo ƙarshen waɗannan abubuwa na ƙabilanci, abin shafi musamman ita arewacin Najeriya?
To wallahi wato ba ƙaramin nazari muka yi akan wannan abun ba, kuma mun fito da
jadawalinsa.
Jadawalinsa. Wato idan kana so ka yaƙi wannan al'amarin, la mahalata, ba makawa sai kai amfani da masu unguwanni, sai kai amfani da gatai, sai kai amfani da hakimai, sai kai amfani da Duka sai kai amfani da waɗannan.
Jorabai.
Sannan sai su kuma gwamnati ta zo ta inganta alaƙarta da waɗannan masarautu namu.
da waɗannan Gaskiya ne.
Malaman addini suna da rawa muhimmiya da su taka. Na farkon su shine akwai waɗanda in kai wa'azi, Allah yana iya cusa hasken wa'azin ya hau kan zuciyarsu, su fara wato da nashinan wannan abin da suka shiga suke yi. Sannan akwai wa'azi da malamai suke yi da zai kore yaron da bai shiga cin al'amarin ba ya fuskanci hatsarin abin a duniya da lahirarsa. Su da haka malamai suna da na ukunsu, malamai suna da damar wa'azi na jawo hankalin mahukunta da ba wa mahukunta shawara ta yadda ya kamata su fuskanci wannan al'amarin. Malamai suna da dama ta yin wa'azi da kiran mutane don tallafawa da agazawa waɗanda wannan musibin suka shige suka
afka ciki.
Suka afka musu da sauransu. So da haka malamai suna da matasan na ƙarshen su, malamai suna da za su ba da addu'o'i, sai a kira ga al'umma, kowa kar ka dinga kallon kana cikin birni bai shafe ka ba. In ya shafi dan uwanka ya shafe ka, kuma kai ma rana ɗaya za ka iya fita kai tafiya a je a tare ka da sauransu. To idan malamai suka kawo irin wannan abubuwan duka mun sa a cikin wannan shawarwari da muka ba gwamnatin tarayya, mun tsara wa su malaman addini ta inda za mu yi aiki da mu da su da sarakuna da ragowar al'umma da 'yan jarida da 'yan kasuwa da masu harkokin sufuri da manoma da sauransu. Duk mun tsara yadda za a haɗu gaba ɗaya a yi aiki tare, a taimaka a ga cewa akwai fahimta tsakaninmu, kuma mu ma mun ba da gudunmawarmu wajen daƙile wannan matsala ta rashin tsaro take damunmu. Wannan duka kowa mun fitar da nasa. In Allah da abu ne da ka san ba abu ne za a fito a faɗa a ba za a ga mutane ba, amma cikin satin nan a gobe Laraban Allah yadda za mu miƙa wa gwamnatin tarayya kafin a je a bawa shi shugaban ƙasa.
A faɗe shi a
Sannan su gwamnoni da sun sa ranar 2 ga watan nan za su karɓa, sai tafiya ta samu, yawancinsu suka tafi wajen wannan nemo masu zuba hannun jari cikin ƙasa da aka yi a jihar a ƙasar Qatar, sai suka ɗaga taron su. Yanzu za mu jira su ba mu rana da za mu je mu ba su, sannan za mu ba wa shi mai alfarma sarkin musulmi na abin da ya shafi sarakuna da irin yadda ya kamata su yi.
Na'am, kana ganin akwai yiwuwar a ce misali gwamnatin tarayya ta ƙara karkato da misali ko kuma ta dawo da wani manhaja na karatu na cusa ma yara, musamman ma 'yan ƙasa, kishin ƙasa ɗin karan kansa, domin wani abu akwai rashin kishin ƙasa ɗin a cikin zukatan 'yan ƙasa?
To bari in gaya maka, duk karatun da zaka zo ka koya wa yara na kishin ƙasa, idan ba a gyara shugabanci a ƙasa ba, ba zai tasiri ba. Bari in faɗa maka dalili na shine, yanzu duk yadda kake a gidanka kake wa 'ya'yanka tarbiyya, kake nuna musu illar shan giya da shan taba da ka zauna a gida ka ƙi fita neman abinci ka yi, amma kai mahaifin da kake koya musu.
Kullum a gabansu suna kallo kake shan taka giya.
Subhana.
Kuma suna kallo kake fita ka je ka zauna kai ta kwado, ba kasuwa kake zuwa ba, ba aiki kake zuwa ba, ba za su taɓa kallon abin da kake gaya musu da muhimmanci da gaskiya ba.
Ɗauke shi da muhimmanci
In dai shugabanni ba za su zauna su riƙe amana al'umma, su riƙe ta tsakani da Allah, su aiwatar da abin da suka ɗauka alkawari za su aiwatar da al'umma ba, ba za ka sami kishin ƙasar ba. Abin da ya janyo ka ga al'umma ta lalace, ta sauka daga kan layi kusan gaba ɗaya, gani suka yi cewar duk mutanen da muke bawa amanar ƙasa, komar da amana suke kawai abu ne da za su gina kansu da su da iyalansu. Ka fahimci me nake nufi?
Na fahimta.
In dai ba mu canja wannan tunanin ba, ai yanzu abin da aka gina mutumin ƙasar nan shine kawai kowa ya ta kansa.
Subhana.
Abin da aka tsara mana, in ka kalle da shugabanninmu suke yi, kuma shugaban na kowane ɓangare, da shugabanninmu na siyasa, da shugabanninmu na kasuwanni, da shugabanninmu na addinin kansa, za ga kowannensu, za ga mafi yawancinsu sun karkata wurin yadda za su yi su sama wa kansu makoma a wajen gwamnati, a dinga ba su kuɗaɗe, ana ba su dama.
Daga shekara.
Allah baya barin al'umma duk gaba ɗaya ta lalace. A 'yan siyasa akwai waɗanda suna da kishin al'umma, suna tunanin za su taimaka al'umma. A malaman akwai, a sarakunan akwai, a 'yan bokon akwai, ma'aikatan gwamnatin. To amma maɓarnatan sun haura masu kyakkyawan nufin yawa a cikinsu. So da haka shi sa kowa yanzu ƙoƙarinsa, ya zan yi in yi gafiya tsire na bakin ki, ya za a yi nima in kai gurin da zan samu damar da shikenan nima in samu abin da zan samu, shikenan in samu kwanciyar hankali. Duk yanda za mu yi mu zo mu kawo wani a curriculum na karantar da yaranmu, syllabus ɗinmu, mu saka wai da kishin ƙasa.
Kishin
Kishin ƙasa yana fara daga inda yara suke kallon. Yanzu mu lokacin da muka taso, ai yadda muke kallon ana gina, muka ga da sun Shagari suka yi shugabanci da tarbiyyar su, da yadda muke kallon ana gane ga yadda waɗannan suka sadaukar da rayuwarsu don gina ƙasa.
Tarbiyyar ma daban ne.
Yanzu misali, ai duk yadda kake da hasada ba za ka iya ba, sai ka haƙura da su. Yanzu Sardauna nan an ce sun lokacin da ya zo yana premier Arewa, secondary school guda biyu ce a arewacin Najeriya. Daga wannan Kaduna College ake ce mata Sai Keffi ko?
Barewa.
Amma kan a kashe shi a shekara 6, duk wani province da yake arewacin Najeriya ya gina makaranta a gurin, ko ta karantar horar da malamai, ko ta technical, ko ta wace ce, ko ta wace ce. Yanzu kawai ka kalli Zaria, ya ka NDA, ya ka School of Aviation, ya kawo wace ce, ga su nan ABU Zaria, ga su nan abubuwan makarantun da aka kawo. So da kaga wannan sannan duk da aka zo aka kashe su, aka ja da shi account ɗinsa inda yake ajiye kuɗi, bashi ne ma ake bi sa. Sannan gidan da yake da shi na cikin kwatanan shi ke nan gidan shi. Shi Tafawa Balewa aka tar da shi ba komai a cikin account ɗinsa, ba gidaje, ba abin da ya tara ya ajiye wa 'ya'yansa ko da sauransu. Daga gidansa can sai fuloti da aka bashi a Kaduna. Ka gane? Wannan shi ne yake sa yaran su kishi. Murtala Muhammad an kashe shi, ce ba a sami kuɗi a hannunsa, ba shi da kuɗi, ya yi kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. To wannan duk yadda kake magana zancen karatu ba kamar misalin al'amari ba, duk yadda zance yake ba kamar aiki da za a gani a ƙasa ba. Yanzu misali, kwanakin ba kamata ga wata hira take ta yawo, Maitama Sule yana magana abin da ya sa ba su cin hanci ba. Ya ce ni ne ministan man fetur, duk kamfanukan ka gani banda Shell, ni na ba su license na aikin man fetur a Najeriya. Sannan duk inda kaga an kai wuta wannan high tension daga kayan ji aka ni na ba da Contracts da aka je aka yi, ni nake approval ɗin nan, ni nake kula da haƙar ma'adanai a ƙasar gaba ɗaya, da coal da kuza da ake duk da ake ice.
approval.
Amma da rana ɗaya prime minister bai taɓa turo min mutum ɗaya ce in bashi kwangila ko in bashi lasin na man fetur ba. Ice to ni na isa in yi? Ga uban gidana, mai gidana wanda nake kwaikwayo bai yi ba, shi ni na isa in je na yi?
Wane mutum?
Ya faɗa min, ni ya taɓa gaya min, ice wallahi idan muka ga an yi rubutu a jarida an ce an yi sata a gwamnati ko akwai corruption, mun san mutum biyu ne masu wannan abu a cikin gaba ɗaya cabinet ɗin, mun san su.
Kawai.
Mun san su.
Na'am.
Ice prime minister ya sani. Ice ni ɗin na akwai lokacin da na ga wani barna da aka yi, wani ya gaya min wani minista ya karɓi 15% na wata kwangila. Na je na sami shi na ga masa, sai da ya ce, "Come on, Maitama, how come?" Ce ya za a yi wani ce, "No, impossible."
Ta.
Isa ka gaya mu, na ce impossible? Ce ranka yi na an yi wallahi. Ce no, ya za a yi wani je karɓi kuɗi detriment of his country? No.
Ta.
Kaga wannan shine tabbataccen abin da zai sa mutane su kishin ƙasa. Duk wata waƙa da aka koya wa yara, kai waƙa waye ka su za su koyi waƙa su ji, amma sai su ga shugabannin abin da suke daban ne Ya za su kwaikwaye su?
da abin da ake gaya musu.
Ba su kwaikwaye su ba. Maganin al'amarin shine samar da kyakkyawan shugabanci da zai wa mutanen ƙasa adalci. Shine magana.
Kasancewar lokaci ya hararo mu, bari mu karkare shirin da cewar a matsayinka na jagora, uba kuma ba da mama na matasa, wanda kake da matasa kullum kake jawo hankalinsu akan turba ta gari da kuma ganin cewar ka sanya musu kishin gwagwarmaya na ganin cewar an tabbata akan gaskiya da rikon amana, matasa wani irin rawa za su taka su kuma irin wannan matsalolin?
To ai su ne al'umma ɗin. Ai shi matashi ai shine al'umma. Ai idan kana so ka halaka al'umma, ai matasan kake zuwa kake dorawa akan layi.
Subhana.
Yanzu misali in ka kula, ai mu yanzu arewa da aka so a rusa mu, ai sun ne sa ga an shigar wa da matasan mu shaye-shaye. To tun da ka sa musu shaye-shaye, tun daga nan an yanke ƙarfin gudunmawar da za su ba wa ƙasa.
Halaka su. Subhana.
Ai ba wanda yake da alhakin ba wa ƙasa gudunmawa kamar su. Maganin wannan al'amari shine yaranmu da suke da ragowar rayuwar da ba sa shiga cikin abin shaye-shaye, su ƙoƙari su jawo yara yan uwansu, su koya musu, hana su shiga cikin irin wannan munanan abubuwan, kuma su nuna musu cewa ba wata hanya da za mu yi shugabanci ya gyaru, ƙasar mu ta gyaru, sai fa mun shiga cikin wannan tsarin da ake ba da shugabanci, shine siyasa. Matasan mu tun daga secondary school zuwa jami'a su je unguwannin su su yi rijistarin, su ga cikin shugabancin jam'iyya, su ga shugabancin jam'iyya tun a unguwanni da sauransu, da nufin cewar muna so mu gyara ƙasar mu. Saboda haka kowa ya zama jakada. Idan siyasa ka shiga, idan aikin gwamnati ka shiga, idan private sector ka shiga, ka zama ɗan jarida kuwa, ya zama to cewar ka shiga ne don ka ba da gudunmawar da za a gyara ƙasa. To idan muka samu matasan mu za su gane wannan tsarin, su shiga cikin siyasa, ya zamanto suna zama a cikin delegate ɗin da ake zaɓo shugabanni, kuma suna shugabancin jam'iyya a cikin unguwanninsu, su daina barin ana barin abin a hannun waɗanda ba su cancanta ba, su shiga da nufin kawo gyara za su shiga su, ba da nufin wai su wane sun tara dukiya, sun gina gida, sun sai mota, ni ma sai na siya ba. A'a, ya za mu sauƙaƙa wa al'umma yadda kowa, ko kana da mota ko baka da mota, za ka rayu. Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, za ka iya zuwa asibiti ka samu magani.
Kwarai da gaske.
Wannan shi ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske a ranka da ka amsa wannan gayyata a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu karkare shirin namu a wannan rana, sai kuma gobe idan Allah kai mu da misalin ƙarfe 1 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, sai kuma bakon namu dan gwagwarmaya dan kishin kasa mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, wato Nastura Ashiru Sharif. Tare da fatan za mu kasance da ku a wani shirin idan mai kowa mai komi ya kai mu. Tare da fatan za mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya